Najeriya ƙasa mai yawan mutane fiye da miliyan 236, ƙasa mai albarkatu, amma kuma ƙasa da ke fama da matsalar tsaro tsawon shekaru da dama. A cikin watan Nuwamban nan na shekarar 2025, Ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU ta fitar da sabon rahoto da ya sake fayyace matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan kan yadda ya bayyana wani abu mai tayar da hankali. EU ta ce a halin yanzu sama da jami'an 'yan sanda 100,000 suna aiki ne wajen tsaron manyan mutane. An yi watsi da jama'ar gari, makarantu, kasuwanni, tituna da sauran gurare masu mahimmanci. Sai dai VIPs wato 'yan siyasa, shugabanni, ministoci, attajirai har ma da wasu manyan mutane. Wannan adadi kuwa ya yi yawa fiye da yadda al'umma ke zato. Rahoton ya kuma bayyana cewa rundunar 'yan sandan Najeriya tana da jami'ai 371,800 ne kacal domin kula da al'umma sama da miliyan 236. Idan muka yi lissafi, hakan na nufin cewa jami'i ɗaya ne zai kula da mutane sama da 640. Wannan bata kai daidaitaccen ƙa'idar Majalisar Ɗinkin Duniya ba, wato jami'i ɗaya kan mutane 460. Abin da ya fi tayar da hankali ma shine daga cikin waɗannan jami'ai 371,800, sama da 100,000 suna tsaron VIPs. An shafe shekaru da dama ana ƙorafin cewa 'yan sanda sun fi zama dogarai na manyan mutane ba jami'an da ke kare jama'an gari ba. Inda wani gwamna ke da 'yan sanda 50 zuwa 150, wasu 'yan majalisa da ministoci na da 20 zuwa 40. Attajirai su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa su ma suna da nasu jami'an tsaron. Amma a daidai lokacin da waɗannan VIPs ɗin ke da adadin waɗannan jami'an tsaron, a gefe guda ana samun garuruwa da dama da jami'an 'yan sanda biyu ko uku kacal ke kula da dubban mutane. A wasu ƙauyukan kuma ma babu jami'i ko ɗaya da yake kula da wannan ƙauyen. EU ta ce wannan tsarin ya janyo gurguncewar aiki a tsakanin 'yan sanda, inda ake samun yawaitar laifuka, garkuwa da mutane, ƙaruwar hare-hare a yankuna, fashi da makami a tituna, rashin samun agajin gaggawa, dogaro da kai maimakon dogaro da hukumomin tsaro. Masana dai sun danganta matsalar da dalilai kamar haka. Na ɗaya, ƙarancin jami'ai, wato yawan jama'an gari sun fi ƙarfi akan rundunar tsaro. Na biyu, rashin kayan aiki, wato motoci, makamai, CCTV, drones da kayan bincike ba su wadatu ba ga jami'an tsaron. Na uku, cin hanci da rashawa. Wasu manya na biyan kuɗi domin samun 'yan sanda fiye da ƙa'ida saboda ƙananan albashi da rashin ingancin aiki. EU ta ba da shawarar manyan gyare-gyare kamar haka, wato mayar da dubban 'yan sanda bakin tituna don kare talakawa. Sabon tsarin tantance buƙatar tsaron VIPs. Ƙara horo da kuma kayan aiki, inganta albashi, rage cin hanci da rashawa, amfani da fasahar tsaro na zamani. To wai ma shin me hakan ke nufi ga talakawa? Idan aka dawo da jami'an tsaro tituna, hakan zai rage fashi da makami, garkuwa da mutane, rikice-rikice, ya ƙara kariya ga al'umma, ya kuma dawo da aminci da kima ga rundunar tsaro. A taƙaice dai, Najeriya na da jami'an tsaro masu yawa, amma matsalar ita ce ba a amfani da su yadda ya kamata, kuma tsarin tsaro yana buƙatar tsari, gaskiya da sauye-sauye na zahiri. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, ku bayyana mana ra'ayoyinku.